Sanata Rabi'u Kwankwaso ya ƙaddamar da sabuwar ƙungiyar siyasa. Ƙasar Saudiya kuwa ta cika shekara 300 da kafuwa. Ta ɓangaren wasanni za ku ji sakamakon wasannin cin kofin nahiyar Turai. Masu kallon mu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu a cikin wannan yammaci na ranar Laraba 22 ga watan Rajab shekarar hijira ta 1443, wanda ya yi daidai da shekarar miladiya 23 ga watan Fabrairu shekara ta 2022. Tsohon gwamnan jihar Kano da ke arewacin Najeriya, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, yana jagorantar wani gagarumin taro na wasu manyan 'yan siyasar ƙasar ƙarƙashin wata ƙungiya mai suna The National Movement TNM. Fitattun mutane da 'yan siyasa da suka halarci taron sun hada da Alhaji Tanko Yakasai da Kaftin Idris Wada, tsohon gwamnan Kogi, da Rufa'i Alkali da Aminu Ibrahim Ringim, tsohon ɗan takarar gwamna a jihar Jigawa, da kuma Injiniya Buba Galadima. A jawabin Kwankwaso ya ce wasu 'yan Najeriya ne da suka damu da abin da ke faruwa a ƙasar suka haɗa kai don ceto ta daga mawuyacin halin da take ciki. Ya ce yunkuri ne na 'yan Najeriya masu kishi da suke zaune a gida da ƙasashen waje. A cewar Kwankwason, za su dukufa wajen farfado da tattalin arzikin ƙasar da inganta rayuwar 'yan ƙasa a birni da karkara. Ya ce sun shirya tsab domin tunkarar matsalar tsaro da ta'addabi 'yan Najeriya. Kwankwason ya ce za su yi wa makiyaya gata na ganin cewa ba a cinye musu burtalai ba. Sannan za su bai wa manoman dukkan kariyar da suke buƙata. Tsohon gwamnan na jihar Kano, wanda ɗan jam'iyyar PDP ne, bai bayyana mukamin da yake son nema ba a wannan sabuwar ƙungiya ta siyasa. Sai dai ana raɗe-raɗin cewa zai fita daga jam'iyyar PDP sakamakon rashin jin daɗin abubuwan da ke faruwa a cikinta, ko da yake bai tabbatar da hakan ba. Wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya nuna cewa Najeriya ta shige gaba wajen yawan yaran da ba su zuwa makaranta a faɗin ƙasar. Adadin yaran waɗanda suke gararan ba a gari ko suke zaune a gida ya kai miliyan 13. Bayan waɗannan alƙaluma na MDD, tuni gwamnatin Najeriya ta ce ta fara wani bincike domin ƙididdige yawan yaran da ba sa zuwa makarantar. A cewar shugaban shirin tallafawa masu ƙaramin ƙarfi na ƙasar, to National Social Investment Program, da ma'aikatar ayyukan jin ƙai ke gudanarwa, kawo yanzu an gudanar da aikin ƙidayar yaran a wasu sassa na ƙasar nan. Dr. Umar Buba Bindir ya shaidawa majiyarmu cewa Shugaba Muhammadu Buhari ya kaɗu sosai a lokacin da ya ji alƙaluman da aka fitar na yawan yaran da ba su zuwa makaranta a ƙasar. Wannan dalili ne ya sa aka zauna aka yi nazari sosai saboda muhimmancin da ilimi yake da shi a cikin al'umma. Ya ƙara da cewa akwai hukumar ƙididdiga ta ƙasa tana nan tana bin garuruwa da ƙauyuka domin tantance yaran da ba su zuwa makaranta, in ji shugaban National Social Investment Program. Ya ce wannan matsala ta rashin zuwa makarantar yara ba arewacin Najeriya kaɗai ta shafa ba, ta shafi ko'ina a sassan ƙasar saboda binciken da suka yi ya nuna hakan. Ya ce a yanzu mun shirya nan da wata 1 zuwa 2 cewa insha Allah za a fara koyawa waɗannan yara abubuwa guda huɗu, wato turanci da lissafi da yadda za su zauna lafiya da kuma sana'o'i. Sannan za mu rinka ciyar da su abinci sau 3 a rana, kuma an samar da malamai waɗanda za su yi ta koya musu abubuwa tun daga safe har zuwa dare a kowace rana. Ya ce iyayen yaran kuma idan an gano inda suke, za a sanya su akan tsari na bada 5,000 a ƙarshen kowane wata. Labaran kuke saurara daga nan gidan talabijin na Arab Hausa TV. Za ku iya bibiyar shirye-shiryenmu ta kan kafafen sadarwa kamar haka: www.arabhausatv.com. Ku dakace mu.
طيبة أعزائي المشاهدون الكرام.
Za a fara binciko yadda aka shigo da gurɓataccen man fetur a Najeriya.
إلا أن المتحدث باسم قسم الأعمال في الشركة النيجيرية الوطنية للبترول.
معنا اليوم ضمن فعاليات.
أيضا لغة هوسا مع كونها لغتنا الأصلية كثيرا ما تجدين الكلمة.
Za mu ci gaba da ba su haɗin kai da goyon baya, kuma muna godiya da hukumomin tsaro da gwamnati da take ba su haɗin kai.
أهلا وسهلا ومرحبا بكم في برنامج نجوم المستقبل.
Ku ci gaba da kasancewa da shirye-shiryenmu na Arab Hausa TV.
Karfe 4:10 agogon Saudi Arabia, ƙarfe 1:10 agogon GMT da Ghana. A ƙasashen waje kuwa, rikicin da ake fuskanta tsakanin Rasha da Ukraine ya ɗauki sabon salo ranar Litinin bayan da shugaba Vladimir Putin ya ba ma'aikatar tsaron ƙasarsa umarnin tura dakarunta zuwa cikin ƙasar Ukraine. A cewar shugaban na Rasha, dakarun dai za su shiga ƙasar ne domin aikin kiyaye zaman lafiya a yankunan Donetsk da Luhansk. A cewar sabuwar dokar da aka fara wallafa ta ranar Talata, Putin ya ce Rasha za ta amince da cin gashin yankunan biyu a matsayin ƙasashe. Dokar ta ce dakarun za su yi aikin kiyaye zaman lafiya ne a iyakokin har zuwa lokacin da yankunan biyu za su sasanta da juna. Jaridar Financial Times ta rawaito cewa fadar White House ta ce shugaba Joe Biden ya ce Amurka kwanan nan za ta kakaba wa Rasha sabon takunkumi da ma yankunan na Luhansk da Donetsk. Sakataren harkokin wajen Birtaniya Liz Truss ma ya ce nan ba da jimawa ba za mu sanya wa Rasha takunkumi saboda karya dokokin ƙasa da ƙasa da suka yi ta hanyar kutsa iyakar Ukraine da 'yancinta a matsayin ƙasa, kamar yadda ta wallafa a shafin Twitter. Tuni dai ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO ita ma ta yi gargaɗin cewa matakin na Putin zai kawo koma baya wajen tattaunawar da ake ƙoƙarin yi don samar da zaman lafiya a yankin. Yayin da shi kuma shugaban Faransa Emmanuel Macron ya yi kira ga kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya da ya gaggauta zama a kan lamarin don taka wa Rashan birki. Daga Saudiya kuwa, ƙasar Saudiya ta sanya duk ranar Talata 23 a kowace shekara ya zama ranar bikin kafa ƙasar. Kafafen sadarwar ƙasar sun rawaito cewa ƙasar ta shirya gagarumin taro wanda ya haɗa da nishaɗantarwa da za a gabatar, wanda mawaƙan gargajiya da masu wasan wuta da jiragen sama da bushe-bushe da kimaninsu ya kai 3,500 duka za su halarci taron. Sarki Salman bin Abdulaziz shine ya sanya wannan rana a kowace shekara domin bikin ranar kafa Saudiya ta farko tun ƙarni na uku. Wannan bikin ba yana nufin ya share bikin ranar samun 'yanci ƙasar ba ne, wanda Saudiyar take gabatarwa a kowane wata na Satumba. Ƙasar tana tunawa da farkon wanda ya kafa ta, wato Muhammad bin Sa'ud, shekara ta 1727. A cikin jawabinsa, Sarki Salman ya tabbatar da cewa ƙasar Saudiya tun da aka kafa ta a shekara ta 1727, manufarta shine samar da zaman lafiya da tabbatar da adalci. Ya ƙara da cewa murna ta wannan rana shine mutuna da abin da iyaye da kakanni suka yi wa wannan ƙasa da dunkulewar al'umma da duba da ƙalubalen da ke gabanta. Muna gode wa Allah akan haka. Yanzu kuma ga mu da ɗauke da rahoto na abubuwan da suka faru a makamanciyar wannan rana ta 23 ga watan Fabrairu shekara ta 2022.
A shekara ta 632 Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gabatar da hutubar bankwana. A shekara ta 1660 Sarki Karl na 11 ya hau karagar mulkin Sweden. Shekara ta 1903 Amurka ta mallaki Guantanamo. A shekara ta 2018 sojojin Masar suka dakatar da Sami Anan bayan ya sanar da tsayawa takararsa. Inda aka haifa kuwa a makamanciyar wannan rana. A shekara ta 715 Khalifan Umayya Walid bin Abdulmalik ya rasu. A shekara ta 1008 babban malamin adabin nan Ahmad bin Hussein da kuma Badi'u Hamazani. A shekara ta 1921 Sheikh Salimul Mubarak Sabah ya rasu, wato gwamnan Kuwait. A shekara ta 1969 Ali Sa'ud sarki na biyu a masarautar Saudiya, wanda ya mutu a birnin Asena da ke ƙasar Girka. Masu kallon mu duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan labarai, sai dai kafin mu yi bankwana da ku ga maimaicin muhimman kanunsu. Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya ƙaddamar da sabuwar ƙungiyar siyasa. Kun ji cewa Saudiya ta cika shekara 300 da kafuwa. Ta ɓangaren wasanni kuwa kun ji sakamakon wasannin cin kofin nahiyar Turai. Zancen hikimar mu na yau, hubbuka shai ya ami wa yasum, so hana ganin laifi. Ku ci gaba da kasancewa da gidan talabijin na Arab Hausa TV. Mu huta lafiya.